Tambaya ita ce, malam, ina da shago a kasuwa amma ba ni da kaya a ciki sosai, amma maƙocina ya bani farashin kayansa duka. Idan kwastoma na ya zo sai na je na karɓo a wajensa na siyar. Kuskuren da yake nan, kamata ya kwaso ya saka maka a kantinka, in ya ƙare sai ka dinga karɓowa. Amma ba za a zo kantinka wayam kuma an sai ka siyi abu kuma ka shiga wani kanti ka ɗauko. Kuskuren da kuka yi kenan. Ku gyara shi daidai da musulunci, shine ya baka kayan in dai ya yarda da kai. Na'am, in dai ya yarda da kai ya ɗauki kayan ya baka wasu daga ciki, ko da kala goma goma ya baka. Yawa ya baka farashi ka ci naka, cewa na baka akan 1,000 ɗaya, kai kuma yadda ka siyar, ko na baka akan 800 800 sai yadda ka siyar. Kaga yanzu a hannunka suke, ka siya a hannunsa bashi, kai kuma kana siyarwa. In ka siyar ka kai masa kuɗinsa, in baka siyar ba ka kai masa kayansa, ka yi wani aiki. Amma kayan suna kantinsa, kai baka yi aikin komai ba. Kawo su kantinka to aiki ne wanda ka cancanci ka ci riba a kai. Amma mutum ya zo bai uma laisa indaka kenan, ala yakuna indaka halan, ba ka da abu sai ka gama ciniki kuma ka shiga ka ɗauko. Dan ba za ka ce ba naka ba ne, in ka ce ba naka ba ne gurinsa za a koma a dinga siya. In aka fahimci kai baka da abin siyarwa ya koma wajen makocinka, ko aka fahimci a wajen makocinka kake karɓowa kuma ya fi ka arha sai a koma can, kwastoman ka sai su gudu. To abin da zai maka in so yake taimake ka sai ce to zan baka kowanne dozin dozin, sai ka sa a kantinka duk wanda ya zo sai ya siya. Kaga in ka siyar sai ka kai masa kuɗin sai ya baka wani, in ka siyar ka kai masa kuɗin ya baka wani. Amma abu yana cikin kantinsa kuma sai an gama ciniki ka je ka ɗauko, ba tura su za ka kantinsa su siya ba. In talla aka baka to ina kayan da aka baka talla, irin ci aka baka ina kayan da aka baka rance, in dillanci aka baka ina kayan da aka baka dillanci, tunda suna hannunsa baka karɓo daga hannunsa ba. To duk wata kadara manƙula wacce ake ɗauka aji, in an baka sai ka ɗauka ka kai kantinka sannan sai ka fara ciniki. Na'am. Ba sa mai da kuɗi, to ba yadda da shi ba kenan. Sai ya karɓi takardun kantin. In bai yarda da shi ba sai a yi jingina. Kantin kawo min takardar original na kantin a yi rubutu, zan baka kayan miliyan 1 ka dinga siyawa kana kamun kuɗi, in baka kawo ba sai a sai da rumfar a fitar min da kuɗi na.
Kwastomomin naka sun zo, akwai kayan kai kuma ba ka da shi, su kuma kana iya zuwa ka karɓo musu ka siyar musu.
Ka karɓo ko ka siyo? Ai sai dai ka siyo a kara makalla. In siyowa za ka yi ba matsala, amma ka karɓo ka siya musu shisha annabi ya hana, saboda rigima za ta iya shiga ciki ta ɓangare uku. Duk abin da ga annabi ya hana ko ta hikima. Na farko, zan iya zuwa kantinka in ga kana da, in ce maka ina son wannan kofin guda 10, kai kuma ɗaya gare ka, sai ka ce ma akwai su suna sto, ba wai su astan suke ba, wurin wani zaka je ka nema. Sai in ce to shikenan, nawa nawa? Sai ka ce mun 1,000 ɗaya, sai na ɗau 10,000 na baka, ka ce mun kana zuwa. Lokacin da na baka 10,000 nan, ga ɗaya dai na 1,000, saura 9,000. Ka tafi nema ne, to sai ka je kasuwa babu. Zaton da kake akwai, sai ka je ka tara ya ƙare. Ya za ka zo ka ce mun? A gaya mun abin da aka ce mun. Bismillah, me za ka ce mun? A kai fa kace yana suto. Ala? Abin da za ka gane, an fa samu akadu, an riga fa an kulla ciniki ya ka karɓi kuɗi. Shi ciniki da kuke ganin sa ba abu mai sauƙi ba ne ware shi. Shi yasa ake yin sarkin kasuwa da alƙalin kasuwa. Sai ka je ka tarar babu. Ka ji ɗaya? Na biyu, kai ka sai a 1,000, ashe baka shina ba ya tashi. Kana zuwa sai ka ce ya ba ni guda 9, sai ce ka fi sabon fa ya tashi yanzu ya koma 2,000. Me za ka da ka ce mun? Don ka ce babu mai kai. To abinda ake gudu a kasuwanci, ya ce 'yan kasuwan da suka fi shiga wuta kenan. Ƙarya a cikin kasuwanci. Wa in sadaka wa bayyana Burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kazaba muhiqat barakatu bai'ihima. Shi yasa sai ai ta zuwa kasuwa ba albarka, saboda an kiyaye gaskiya. Ka gane? To inda matsala take kenan, babu babu kawai. In kuma a'a, bari in je in siyo, da ka je ka siyo, ni kuma nan ce maka la, to ai wannan da ka siyo wannan Sultan aka rubuta a jiki, wannan kuma shi ba Sultan ba ne, da haka gaskiya ba shi zan siya ba. To baka da iko shi kamar masa, sai dai ka aje a kantinka, tunda ka riga ka siyo da kuɗinka. To wannan shine bai'u ma laysa indaka ala an yakuna indaka halan. Ka siyar da abin da baka da shi, sannan bayan an gama ciniki ka karɓi kuɗi, kuma sai ka tafi neman sa cikin kasuwa. Wannan shi Annabi ya hana, sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake son kuɗi ya tara ya je abin da na'am.
Wala shi kuma kamar shi da ya bashi dozin ɗaya, shi da ya bashi dozin ɗaya, in kuma shi wani kwastoma ya zo ya ce yana son kamar dozin uku kuma ba shi kuma alhalin dozin ɗaya aka bashi, zai iya zuwa ya tunda ya sai da wannan dozin ɗaya ya je ya sa wajen sai.
Dozin ɗaya kawai sai ya karɓi kuɗin dozin ɗaya ya ce sun ƙare. Wai kuka yawwa, sai kai masa gaskiya, gaskiyar da ake gudun. Ni yanzu kaga dozin ɗaya rage a gurina, don haka tafi wurin makocina akwai shi yana da raguwa, sai ka siya gurinsa. Ha? Da shi ne aka hana, shi aka hana ka karɓi kuɗin ka je ka siyo, aka hana. Kuna ji, ku yi gaskiya kawai 'yan kasuwa, ko ku bata min lokaci. Kawai a ji a yi gaskiya, tunda Annabi ya ce a yi gaskiya. Kuma wallahi kun kuka gane, idan mutum ya riƙe gaskiya ko baya yin asara, abin da yake gudun zai rasa, wallahi ba zai rasa shi ba. Abin da aka yarda da shi a kasuwanci abu huɗu ne, in kai su ka huta. Ka sa kuɗi ka siyo kaya, ka zuba a kantinka ka siyar. Ka je ka karɓo kaya bashi ka zuba a kantinka ka siyar. Ka yi dillanci, yana kantinsa ya ce maka ga kaya a cikin kantina, ka je ka kawo kwastoma, zan siyan yadda muka yi da kwastoman nan, kai kuma zan baka kaza. Da haka nan ba kai ba ciniki kake ba, ba za a yi cinikin komai da kai ba. Abinda za ka yi, Alhaji zo ga mai kaya gashi, sai ka koma gefe ka zura musu ido, ba abin da za a yi da kai. Abin da kai shine ka masa tare, ka kawo masa kwastoma har kantinsa yana cikin kanti, ka yi aiki, ka sha rana, ka taro maka kwastoma, ka kawo cikin kantinsa, sai ka koma gefe, ba ruwanka da abin da za su yi. In sun gama ya bashi, sai ce to kai kuma da kawo kwastoma ya mun cinikin miliyan 1, kuma na gaya maka duk kwastoman da ka kawo in dai ya mun cinikin miliyan 1 kana da 50,000, ga 50 ɗinka. Shikenan, ya ɗauki kayan sai tafi. Kun ji ko kun ji guda ukun nan? To wannan shine in kana son ka ci halal ka tsaya a nan. Amma ka zo kantin ka zo baka da komai, ga mai siye ga mai siyarwa, ba za ka bari su haɗu ba. Idan mai siye ya ga mai siyarwa, to kai tukunyanka ba ta sa sauka da kan sai ka tare mai siye ka kai shi wani guri can ka aji, ka sai masa lemo ko ka sai masa fura ko ka kawo masa haɗi mai kyau ya zauna. Me kake so? Kofunan nan nake so guda 1000. Ina zuwa. Alhaji, ya kofunan nan nawa ne yanzu? Kofunan nan yanzu 500 500 ne. To ina zuwa. Sai ka ce muna da kayan nan 600 600. Sai ce ok, to na siya, a kawo mu. Sai ka da ka ce Alhaji nawa ka ce ma? Sai ce sai dai kai min rage, ka siya min 450. Nan ka siya shida, nan kana neman rage kuma. To nan sai ya rage maka, can kuma sai ka je ka siya, sai ka karɓi na wannan, ka karɓi na wannan. Dama ganin mai siye da mai siyarwa kai shine matsala a gurinka.
Kaji ɗayan da aka hana? Na biyu, ka ajiye shi ka ce kayan suna sito, ina zuwa. Nawa ka siya? Sai ya gama siya, kai kuma ba su tambada, har ma ya ƙirga kuɗi a hannunka ya baka, kai kuma sai ka tafi nema. Zatanka za ka samu abin ƙasa da yadda ka siyar masa. To kuma a shari'a in ka same shi sama, dole ka siyo ka faɗi, tunda ka yi alkawarin kana da shi. To kun dina matsalar take, kawai mutum ya je ya ga ya auna kawai ya ga wanda yake kawai ya gyara. Amma batun kai wani lankwaye, yan kasuwa akwai su da lankwaye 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 lankwaye. Ba na manta wata lacca da muka yi da Sheikh Jafar, Allah ya ji kansa, a kasuwar yan canji Wafa. Duka laccar ba ta fi awa 1 ba, amma yadda aka yi awa 3 ana tambaya. To in an saka ta, in an shigo da su, to kuɗin kawai face akai yadan biyadin mithlan bi mislin wa idza ikhtalafa al ajnasu fabi'u haythu shi'tum idza kana yadan biyadin. Shikenan laccar cewa idan mutum ya zo da canjin naira da naira, to dole sai an samu tamasuli da kuma yadan biyadin. Sabuwar naira da tsohuwar naira ba ƙarin kokobo. Yadda ka bayar da tsoho a baka sabuwa. Ka zo da 1,000 kana son a canza maka ita, sai a baka 500 biyar guda biyu, ko a baka 200 biyu guda biyar, ko a baka 100 100 guda 10, ko a baka 50 50 guda 20. Shine canji. Kuɗin ƙasa ɗaya ne, ba yadda za a yi wani ya fi wani, ko da sabo da tsoho ne. Wannan shine yadan biyadin mislan bi mislin. To idan ikhtalafal ajnasu, kuɗin Saudiya ne, kuɗin Ghana ne, kuɗin Niger ne, kuɗin dala ce, to wannan ikhtalafal ajnasu, jinsin ya saba. To fa bi'u haisu shi'itum idza kana yadan biyadin, ku yi ciniki yadda duk kuka ga dama, amma ai hannu da hannu. To wannan hannu da hannun, duk inda ake canji a duniya hannu da hannu ake canji. A Najeriya ne kadai za a zo a ce maka bandala, sai ka ba da dalar, sai kuma a ce maka za a je a kawo ma naira. Amma duk wanda ya ga yadda ake canji a su duniya, aka ga sarraf da gilas da kuɗaɗen ƙasar waje. In ka zo kai haka ka tura dala, sai haka ya sa ma a calculator ya aje maka ga canjinta. Kana turawa sai ya turo ma. Shi yasa har yanzu zaka ga in ka ba da dala 100 za a baka riyal 374. Ya fi shekara 20 a haka. Ka ji ma malai ya fi shekara 30 da yake tsohon hannu ne. To me yasa ba za ka ji an ce wai dala ta tashi ta babu kawai. Ba wani, ba layi, ba kowa a gurin, ba wani ɗan tsakani. Shi mai kuɗin yana zaune, ga gilas ya sa, ga ƙofa ya ƙarama ya yi. Sai ka zo ka ci kai haka da dalolinka ka tura, shikenan sai ya danna maka guda nawa dalolinka, guda biyar ne, sai ya haka, sai ya tura maka ga canjinka. Shikenan sai ya tura maka da riyal, sai ka karɓi dala. Shikenan. Lokacin da ake ba da wannan travel ticket ɗin nan ma, check ɗin nan, travel check ɗin nan, haka shi ma ke in ka je ka mika shi sai a lissafa, sai a mika ma kuɗin. Ba wani ɓata lokaci, ga mai siye, ga mai siyarwa, ga mai canji, ga mai canja. Amma tun da aka hana mai canji ya ga mai canza, to dole cuwa-cuwa ta shiga. To kuma a cuwa-cuwan da ake cutar mutane, sai wani ya zo ya ce ya samu dala mai arha, kawo miliyan 10, kai ma kawo miliyan 10, kai kawo miliyan 50, kai kawo miliyan 20, kai kawo 30, sai ya haɗa kamar miliyan 100. Kuma ya ce kai kaka ga makocinka fa dala ce mai arha, kai ma ka ga masa, sai ku haɗa ma kuɗi sai ya gudu. Sai ka ji an ce wani ya zo ya karya 'yan canji. Amma mutum zai zo da kuɗinsa, dama kuma ga ɗan injin ka nan ma na tantance sababbi da tsofaffi da na jabu da na daidai. Dala da kasa ta a cikin wannan injin, in original ce za a zo nuna maka, in ba original ba ce zai nuna maka fake ce. Haka naira, ga injin kirgawa, ga injin tantancewa. Ka tantance mai kyau ce, shikenan, sai ka ba canjin sai ya tafi, ba wani hayaniya a gurin. To saboda haka mu kaɗai ne muke da wannan a kasuwanninmu. Za ka ga mai siye da mai siyarwa ba sa ganin juna, sai wani ya shiga tsakani. Mai shiga tsakanin nan kuma duk shi yake haɗa abu. Sai ka ga buhu ya sauka a buhu na masara ko na gero zai sauka a kasuwa a kan 20,000, amma saboda ya faɗa hannun can kafin wa ya kai 25. So da kowane zai zo ya ce ya kama, ya siya bai da kokobo.
Sai ya ƙara 1,000. Sai wani ya zo ce to shi ma ya siya a hannunsa ya ƙara 1,000. Wani ma ya siya ya ƙara 1,000. Kafin wanda zai ba da kuɗi ya zo, farashin abin ya koma 25. Wanda Annabi ya hana kuma. La yabi hadirin libadin wala kula simsara. Saboda haka kasuwanci fa sai an zauna sosai an tantance shi. Ana cin haram sosai a cin kasuwanci. An tashi a karmaka. Kasan da ka taɓo abin kasuwanci zai ga 'yan kasuwa an tsunkune su, sai su ta jin ƙaiƙayi. Malam, to in kaza ne fa, in kaza ne fa, in kaza ne, kawai kazan nan kaza ne, kawai ayi kaza. Kawai a bawa Allah kawai, arziki a hannun Allah yake, ba zafin nema yake kawo samu ba, ba saban Allah ba. Yanzu wani sahabi abin da ya wallahi in mu ne sai mun yi akasin haka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa, in gwa dinare je ka siyo min rago. Sai ya ga a gari yana da tsada, sai ya tafi ƙauye. Ya je ya siyo guda biyu dinare ɗaya. Wanda ake sai da guda ɗaya dinare ɗaya, shi ya siyo biyu a dinare ɗaya. Ku duba ƙwararren ɗan kasuwa. Da ya taho yana jan raguna a hannu, sai na ce wa malam na siyawa ne, ya ce ƙwarai. Shi ne tasarrufi a dukiya wani ga abin da zai amfani shi. Nawa? Ya ce dinare dinare. Ya ce to na siya wannan, ya ɗauki ɗaya ya ba da dinare. Sai gashi da rago, ya ce wa Annabi, ga ragonka ga kuɗinka. Ga ragonka ga kuɗinka. Annabi ce aka yi haka? Kuɗin da na ce a siyo ragon kuma an dawo min da shi kuma da rago. Sai ce na siyo maka ne a guri mai arha guda biyu, sai wani ya ce yana son ɗaya, to tunda ɗaya kake so sai na siyan maka da ɗayan na samo maka riba. To da ka wannan ragon gaba ɗaya tashi a riba, ga kuɗinka. Sai Annabi ya ce Allah ya ma albarka. Sahabbai suka ce wallahi ko ƙasa ya siya kawai ya ce kai bari in cika mangala ta da ƙasa an kai garin suna buƙatar ƙasa. Yana shiga wani zai ce kai mai ƙasa zo, ga fa ƙasa a ƙofar gidansa. Sai ya ce mai ƙasa zo da Allah. Sai ya ce wannan ƙasar ta musamman ce, sai an siya. Bai taɓa faɗuwa ba tun daga ranar da Annabi ya ce Allah ya ma albarka, bai ƙara faɗuwa ba. So albarka ake nema, burika lahuma fi bai'ihima. Mutum ya zo siya abu ka ce wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, wannan sabo ne, wannan tsoho ne, wannan original ne, wannan jabu ne. Jabin kake so 1,000, original kake so 10,000. Gaskiya da gaskiya kenan. Yanzu Saudiya an kaje layin masu sai da waya sai su ce maka wannan an taɓa buɗe ta an mata gyara, wannan ba mata gyara. Na ga wata tsaleliyar waya mai kyau, na ɗaga sai ce an taɓa buɗe ta an gyara, an kana so. An taɓa buɗe ta aka yi mata gyara. Fukka lalace fukka. Ma'ana an buɗe ta an gyara ta. Ta taɓa lalacewa aka gyara. Saboda yauwa in zan siya in san in sai ta da halinta. Ni kuma wayar ta burge, ina ganin ta mai kyau gata. Sai na ɗaga ta, ina ɗaga ta sai kuma nuna min wacce bata kai ta sai ce ita kuma wannan ba buɗe ta ba, ba taɓa yi mata gyara ba, amma wannan akwai abin da ya lalace aka ci buɗe aka cire aka sa. Kana son ta haka. Sai raba min hankali. Ce kawai haka ne, ba wani ɓata lokaci. Za su gaya maka wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Akwai wanda na shiga kantinsa ina neman caja, da na gaya masa caja da yake so ya ce ai bai da ita. Ga cajan nan kala kala, ya ce ka shiga wannan kantin suke sai da original. Munan din namu na China ne. Eh. Kuma na ga wacce nake so din, amma ya ce ma a ba ka shiga wancan kantin su suke sai da irin wanda kake so. Yace mu ga wayar, da nuna masa wayar sai ya ce a wannan original ya kamata ka nemo mata, shiga wancan kantin. Ya ce in je can. Shi ya haƙura da wannan cinikin saboda ba.
Ba da lada.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ba da lada.